Mutuwar Sheikh Idris tana neman haifar da rigima tsakanin ɗariƙa da Izala.
Shine addu'a ɗaya za mu yi masa. Wannan addu'an da ya yi wa kansa na cewa baya bukatan taimakon manzan Allah, to Allah ya hana shi taimakon manzan Allah.
Yanzu muke samun labarin shahararren maƙiyin addinin musuluncin nan wato Dr. Jaki, Allah ya karɓi kayansa, ma'ana dai ya mutu. To inda gaske ne Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, in ko ba da gaske ba ne Allah ya tabbatar.
Barhama kai ake wa sallah, sallar da ba irin sallah ba. Barhama kai ake wa azumi, azumin da ba irin azumi ba. Barhama kai ake wa zakka, zakar ka ba ta san ra'ayi ba. Barhama kai ake wa haji, hajin ka ba irin ta ado ba. Barhama ne abin nema na.
Ba Barhama ne abin nema na.
In kana neman tantirin ɗan iska ka samu Ibrahim Inyas, ai ka ƙare ai. Tantirin ɗan iska wallahi ka samu Inyas, wallahi kat kenan ka gama. An gama ɗan iska a duniya. Ibrahim Inyas shine ƙarshen ɗan iskan duniya, amma gaya muku gaskiya.
Saboda khalifan Tijjani ne, shi ma duk wanda ya zage shi ya kafirta. To Allah, wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka, wannan mai kwala-kwala idan Allah ka tsine mai albarka. Mun daɗe ba mu yarda ba. In dai zagin waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannun la'anannu da suka kawo bautar kowa Allah, in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani.
Mutuwar Dr. Jaki dai ta tabbata. To da wannan muke mika ta'aziyya ga ɗaukacin mabiya Dr. Jaki da ahalinsa baki ɗaya. Sannan ku da haƙuri. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta ma duk wani masoyin manzon Allah. Dukkanin wanda ya yarda da ceton manzon Allah, ya yarda da taimakon annabi, ya yarda manzon Allah yana da albarkar da za a nemi cetonsa, to Allah kai masa albarkacin annabi.
Wato ko ban taɓa sanin cewa 'yan bidi'a wasu daga cikinsu ba su da hankali, jahilai ne, ba su san me suke ba, ba su san me yake musu ciwo ba, ba su san inda suka doshi ma gaban su ba, jahilai ne, wawaye, ba su san inda yake musu ciwo ba sai yau.
Daga yau sai yau na fita daga faira, na fita daga faira daga yau sai yau. Kuma ina fatan duk waɗanda muke ciki tare da su Allah su ma ya fito da su, saboda wallahi tallahi idan mutum ya mutu akan tafarkin faira wallahi sai ya shiga wuta. Wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ka mutu akan tafarkin faira sai ka shiga wuta.
Shine amsan da na dinga yi wa kaina tun safiyar yau shine menene makomarka Dr. Jaki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, tashi na a bacci kawai sai ji an ce Dr. Jaki, sorry, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu. A'a, ikon Allah.
Tabbas in ba Allah ne ya shigo lamarin nan ya kawo ɗaukinsa da taimakonsa ba, to za a iya samun ɓatacciya. Wato rigima za ta iya ɓallewa, za a yi uwar watsi tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. Da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa suna yin munanan addu'o'i da kausasan kalamai zuwa ga marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, daga mai cewa Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, sai mai cewa Allah ya ninka masa azaba, sai kuma mai cewa Allah kar ya haɗa shi da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa dai dama ya san cewa tun asali mafi akasari ba a haɗuwa a inuwa ɗaya tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. Malamin kuma da ya fara sa ƙafar wando ɗaya da 'yan ɗariƙa aka sha rigingimu da hayaniya iri daban-daban shine marigayi Sheikh Mahmud Gumi, wanda a lokacin da yana raye babu irin yaƙin da ba a yi ba tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala. Bayan mutuwar Sheikh Mahmud Gumi da tsawon lokaci, ba a ƙara samun gagarumin rigima tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala ba, har sai da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya bayyana, sannan wannan rigima tsakanin izala da ɗariƙa ta sake dawowa sabuwa gadagal. Lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya bayyana, ya sa ƙafar wando ɗaya da dukkanin 'yan ɗariƙa, wanda shi ma a lokacin da yana raye babu irin yaƙin da ba a yi ba da hatsaniyar da ba a yi ba. An kai ruwa rana, an tada ƙura iya ƙura, an yi zaman doya da manja, an yi zaman kallon kallo, wancan na kallon wancan, wancan na kallon wancan. To haka shi ma Sheikh Jafar tun bayan rasuwarsa ba ƙara samun wani da ya taso da wannan rigima ta dawo sabuwa kamar Sheikh Idris ba. Wato dai Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi shine wanda ya farfado da wannan rigima ta tsakanin Izala da ɗariƙa ta sake dawowa sabuwa ga dagal. Duk da cewa akwai malamai da dama daga ɓangaren ɗariƙa da kuma ɓangaren Izala Da ake samun hatsaniya da rigingimu a sanadin karatuttukansu. Amma dai tabbas a yanzu babu wanda 'yan ɗariƙa suke matuƙar jin haushinsa kamar marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Tun lokacin da aka fitar da sanarwa cewa Sheikh Idris ya rasu, jama'a da dama suka fara wallafe-wallafe iri daban-daban akan shafukansu na sadarwa. Ga kuma kaɗan daga rubututtukan da mutanen suka wallafa. Wata mai suna Dr. Fatima Muktar ta ce, Dr. Jaki ya mutu, to idan ya tabbata ya mutu ɗin, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Shi kuma wani mai suna Saƙib Suleiman Alƙadir, saboda tsabagen ƙiyar da yake wa marigayi Sheikh Idris, ga abin da ya rubuta. Duk waɗanda suka nema masa gafara a cikin abokaina, to ina raba hanya ne da mutum gaba ɗaya. Wallafe-wallafen da aka yi akan marigayi Sheikh Idris suna da tarin yawa, ba za su ƙirgu ba. Kamar yadda muka ce, za mu karanto kaɗan daga ciki ne. To daga ƙarshe ga wallafar Abubakar Ibrahim wanda yake cewa, Allah yana iya yafe komai, amma banda haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A iya sani na, ban ga wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi iyayensa, ya yi miyagun maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Idris Dutsen Tanshi ba. Ya cutar da mu akan haƙƙin Annabi Muhammadu, wallahi ba za mu yafe ba. Kuma a yau zai shiga kabari zai san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai magana ake ta mai da martani, 'yan izala su ma sun fusata sun ƙufula, wanda kowa ya san a gurin 'yan ɗariƙa da ka ci mutuncin Sheikh Ahmad Tijjani ko Sheikh Ibrahim Inyas gara ka ci mutuncin kowa. Domin kuwa Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyas su ne tushen ɗariƙa, su ne ginshiƙinta. To yanzu dai su ma 'yan ɗariƙa masu duk waɗannan maganganu da duk waɗannan rubuce-rubuce sun tsananin fusata 'yan izala akan wannan al'amari. Don haka yanzu bari ku ji zazzafan martanin wani ɗan izala zuwa ga kafatanin 'yan ɗariƙa, ba ma na iya Najeriya kaɗai ba, na duk duniya, wanda tabbas idan hukuma ta zira ido ta bari aka ci gaba da tafiya a haka, wancan na aika martani, wancan na aika martani, idan abin ya tafi a haka ba zai yi kyau ba.
Saboda khalifa Tijjani ne, shi ma duk wanda ya zage shi ya kafirta. To Allah, wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka, wannan mai kwala-kwala idan Allah ka tsine mai albarka. Mun daɗe ba mu yarda ba. In dai zagin waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannun la'anannu da suka kawo bautar kowa Allah, in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani. Sun kawo mutane kafirci a ƙasa. Shi yanzu wannan tataccen matsiyacin mazinaci, duk ƙasar da ya je matan shi sun fi 100, duk inda ya je sai ya yi aure matsiyaci. Yau ba karatu muka zo yi ba, irin abin da kai mana mai ɓaro ta shine muke mayar maka. Dan kuka shi ke jawo ma uwarsa zagi. Duk wanda ya ji zafi cikin yan Tijjaniya, in ya yafe min, in bai yi karata ba, Allah ya tsine mai uwar shi albarka. Duk wanda ya ji zafin na zagi Tijjani da Inyasi, in bai ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai ji daɗi a ransa ba, in kuma kana mu'amala da ni ne ba, in kuma zaka yanke mu'amala da ni don waɗannan, in baka yanke mu'amala da ni ba, kai ma Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma uwarka albarka.